Amma kafin tafi zuwa ga karatu, akwai wata takarda da nake so dan ja hankalin mutane game da mas'aloli da ke faruwa irin wannan. Wannan takardan wani ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne ya tsince ta. Sihiri ne a cikinta. Ba haka idan ka ga wani nan takarda yana da kyau ka buɗe ka ga komai a ciki, saboda a tseratar da alfarma alkur'ani mai girma, ko ba haka ba? Idan ka duba takardar za ku ganta ga ta kama haka. Ya tsince ta, gani yayi a hannun yara suna wasa da ita, sai ya amsa sai ya buɗe. Kuna gani ai. Za ku ga da farko an sa Bismillahir rahmanir rahim, sai aka sa Yasin wal Qur'anil azim. Kun gani yayi? Suratu Yasin kenan ko? Farko aya. Sai aka sa B Abdullahi, aka yi cycle. Sai a ƙasa aka sa Hauwa, sai aka sa G. Sai aka sako a layin ƙasa sai aka yi rubutu da Turanci. Da Turanci suna cewa write it and do laya, put it inside toilet. She will menene menene, she will never love anybody again except you. To ga nan, wai wannan dama ce ta soyayya, ita ma laya ce tawa. Yasin ne za a rubuta a saka a toilet, a saka a cikin bayan gida. Idan aka saka, to wacce kake so tare da suka faɗa, to ba za ta so kowa ba sai kai. Shi kaga akan soyayya zai je wuta. Kowa da abin da yake ganin hanyar sauƙi na zuwa wuta a wajensa. To kaga wannan sharri ne, kuma tozarta alkur'ani ne. Kuma dama bukaye idan suna so su samu mafita da nasara kan wani abu, to sai an tozarta Qur'ani, littafin Allah, ake iya cimma abin da ake so a cimmawa. An fahimta? Ko a ce a saka Qur'ani a cikin toilet, ko kuma kai ka yi amfani da Qur'ani ka taka dama da hagu, ka sa izo 30 a dama, ka sa izo 30 a hagu, wanda hakan zai baka daman cimma burinka. A lokacin ka gama zama original kafiri. Ko shakka babu duk wanda ya wannan yayi ridda ya bar musulunci. To wannan da yawa ana irin wannan. Kuma irin wa'annan abubuwan yana daga cikin sababi da Allah yake cuso bala'i cikin mu. Dama Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta tashi laƙume ku, ba za ta laƙume ku kadai ba, ko laƙume zalamai kadai ba. Wannan ma bai je bai gani ba zai iya samun kansa a ciki. To shi yasa akwai matuƙar hatsari. Wa wannan abubuwan duk ba kowa ba ne, malaman bid'a ne suka cuce mu. Wallahi malaman bid'a ne. Domin wannan abun ba za ka taba ganin shi yana da alaka da Ahlus sunna ba. Amma mu tun farkon da'awar sunna a ƙasar nan muna faɗa da guru da wa? Da guru da laya. Haka duk wata shirka da wata fasadi da wani bokanci da wani tsafi, wallahi ba za ka ga malamin sunna a cikin na bid'a ne. Da haka sun zama mana bala'i a ƙasa. Su suka haifar da masifa a ƙasar nan. Su suka haifar da masifa a ƙasar nan da irin wannan shirka. Yasa ba sa ƙaunan su ga malamai na karantar da addini. Saboda karantar da addinin zai ruguza duk wata tsafi da suke yi. Yanzu ba ku ga tun da karantarwar da ake Allah ya sa ta karbu, bokaye sun daina samun kwastomomi yadda ya kamata. To yanzu sun bazama sun shigo media. Yanzu a ga boka ne fa ya rasa kwastoma sai ya zo ya buɗe page a Facebook yana tallan maganin gargajiya. Haka na hango na ɗan iskan boka ya zo ya tsaya a gefen wani rami, ya ce wannan ramin to ku lura maciji ya taɓa zama a ramin. Sannan duk ramin da maciji ya taɓa zama, To za ka zo ka samu ƙwayaye na kaji ko guda nawa, ya ce za ka rubuta sunayen Allah akan wa? Akan ƙwayayen. Ina da bidiyon a wayana. Idan ka rubuta sai ka zuba a ramin, za a baka wani lazimi ka yi shi so miliyan 1 da wani abu. Kaga wannan miliyan 1 ba ta kore mu. So miliyan 1 fa da wani abu. Kai ba zikiri ba, kai ba karatu ku, a'a, wata lazimi ne za a baka bayan ka gama wancan aiki. Yace yana baka tabbacin cewa idan ka yi wannan, yadda maciji baya ramin kansa, koran wani yake daga ramin ko ya shiga, to haka za ka kori duk wani mutumin da zai hana ka ci gaba a ofis ɗinku. Sannan oganka ma za ka mallake shi a ofis naku. In oga kake da shi na siyasa, sai ka kori kowa, kai kaɗai za ka koma ana saurare. Idan kai wannan abin lakani ne. Kaga kafirai ne. Da haka irin wannan yasa ba sa son. Yana daga cikin laifin da muka wa malaman bid'an ƙasar nan shine mu muna karantar da tauhidi da yaƙi da shirka da bid'a. Da haka irin wayannan fasadin, na rantse da Allah, ba za ka taɓa samun shi duk lalacewa malamin sunna. Mu dai ban mu dai da hasada, mun yadda wannan, mun ɗauki kaso. In dai hasada ne, in ka shigo Ahlus sunna kam an kai ƙarshe. Amma shirka da bid'a da irin wannan tsafin da waye, wala ba za ka gan shi a cikin malaman sunna ba. Kuma duk wanda zai gaya maka wata fitina koma bayan wannan, to ya jahilci fitina, ya jahilci addini. Babu wa fitinar da ta kai shirka girma. In an magana sai ya ce Boko Haram, ai ku asalinku an samu Boko Haram a cikin ku. Fa wal fitnatu ashaddu min al qatl ko akbaru min al qatl. Fitinar shirka da kafircewa Allah ya fi ɗaukan makami da zubar da jinin mutane girma wajen Allah. Yau Allah shi bai ki kowa ya mutu ba ma dan kar a masa shirka. To idan wannan fitinar ta yawaita, tsafi duka kwastomomin, duk wanda zai je ce maka an yi tsafi, an masa, an bashi, an ma wani tsafi ya lalace, an ba wani sihiri ya talauce, an ba wata sihiri aurenta ya mutu, duka kakku yi blaming kowa, ku yi blaming malaman bida'a. Su ne da wannan shiri bala'in. Amma wani sihiri ya rasa aikinsa, amma wani sihiri ya kama rashin lafiya ba a san ci maganinta ba. Duka wannan sharrin malaman bida'a ne a ƙasa. To shi yasa an muka zo kansu ba mu musu sauƙi. To saboda haka wannan ire-iren su suna da yawa. Allah muke roƙo ya tsare mu daga sharrin su.